Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 38. Inna yunƙurawa ta yi ta miƙe tana salati. Yanzu siddabarin da ke cikin gidan nan har ya kai haka? Da ido na a ɗauko takarda ta kama da wuta. Sannan dubi yadda baiwar Allah nan ta kurmance cikin mintunan da ba su fi 10 ba daga shigowarta. Akwai sirrin da take so ta faɗa wanda ta gagara faɗarsa. Nuratu kuwa kanta a ƙasa yake tana wasa da 'yan yatsunta. Firdausi idonta na kan Nuratu, gabanta na tsananin faɗuwa. Tabbas ta ga lokacin da idon Nuratu ke fitar da wani haske, ta yaya za ta sanar musu? Tsoro ne ya cika ta kada Nuratu ta kurmantar da ita. Mai martaba ya sake gyara zama ya ce, wannan abu ya fi ƙarfin Galadima. Da shi zai yi maganin wannan lamarin. Amma in dai har gidan malamin nan ba shi da nisa, Firdaus da Yarima ku shirya ku zo da shi. Babu wanda zai tashi a fadan nan har sai an zo da shi. Ya warware mana ƙullin da ke cikin masarautar nan. Kan Yarima ya ɗaure yana kallon sashen Gimbiya Husaina, wadda kamar an ce ta ɗago ta kalle sa. Suka haɗa ido ya ja dogon tsaki. Idonta ya cika da hawaye. Ɗan da ta haifa yau shine yake mata tsaki, ba tare da sanin ita ce mahaifiyarsa ba. Muryarsa ce ta dawo da ita daga guntun tunanin da take yi ya ce, ranka ya daɗe, ni kar a kai ta da nisa. Duk wannan abun na san daga inda yake. Da sauri Nuratu ta kalle sa, jikinta na tsuma ganin irin kallon da yake wurga Gimbiya Husaina ya sa jikinta ya mutu. Ita tausayinsa take yi, ta yaya zai rinƙa yi wa mahaifiyarsa wulaƙanci ba tare da ta san ita ta tsuguna ta haife sa ba. Fulani kuwa gyara zama ta yi ta ce, na san komai, na san waye kake zargi tunda sai da ta shigo gidan nan sannan baƙin al'amura suke faruwa. Wa ya san da me ta zo? Ta watsa wa Gimbiya Husaina harara. Nuratu ta cije leɓe ta sunkuyar da kanta. Ta gefen Gimbiya Fulani ta ce, ranki ya daɗe, ƙiris ya rage Lantu ta iso gidan nan. Yanzu haka ki taka a sannu domin wannan tsangwamar da Yarima yake yi wa mahaifiyarsa awa 24 ta rage ta koma kanki. Don haka ki fara haɗa kayanki don kina gab da barin gidan nan. Firdaus tana jin abin da Nuratu ke faɗa ta sa hannu ta taɓo ta. Ta ce, kamar yadda nake ƙoƙarin tarwatsa ki ba, don ina da ayar tambaya a kanki. Kenan mintuna suka rage mu san wace ce ke. Nuratu ta yi wa Firdausu wani kallo wanda sai da cikinta ya kaɗa. Take idanuwan Nuratu suka rikiɗe suka koma round kamar na damisa. Tana kallon Firdausu, jikin Firdausu ya kama rawa. Tana ƙoƙarin ɗaga hannu ta nuna Nuratu, ta ji wani abu ya caki kanta. Ta ƙulla gigitacciyar ƙara. Ta yi baya za ta faɗi. Da sauri Yarima ya sunkuci Hudalla da ke hannunta ya miƙa wa Nuratu. Momi ta saka salati. Kun gani ko? Ga abin da nake faɗi gashi tun kafin a kai ga malamin ya zo. Ya nuna cewa akwai wata a ƙasa. Ni ba zan iya ba. Zan tattara yarinya ta mu bar gidan nan. Gashi daga cewa ita ce ta san hanyar gidan malamai an sumar da ita. Hankalin mai martaba ya tashi ya kira sunan Yarima a kausashe. Ya ce, ka san inda malamin nan yake? Mintuna nawa ne zai kawo sa gidan nan? Yarima ya kalli agogon diamond da ke maƙale a hannunsa ya ce, minti 15. Mai martaba ya jinjina kai ya ce, je ka taho da shi. Nuratu ta yunƙura ta miƙe. Fulani da Momi suka haɗa baki, ina za ki je? Yarima cikin tausayawa yake kallon Firdausu da ta mimmiƙe. Ya ce, tare za mu je da ita. Don ranar da muka je gidan da ita muka je, ita ma ta san wajen, ko da mun ɓata hanya. Mai martaba ya jinjina kai. Gimbiya Husaina ta bi Nuratu da kallo. Nuratu ta yi mata murmushi suka fice. Ta fuska cikin mota, Nuratu na rungume da Hudalla. Ta kalli sashen da Yarima ke zaune. Fuskarsa ke ɗauke da damuwa ta ce, ya dai na ga ka shiga cikin wani hali, me ke damun ka? Cike da kulawa ta yi maganar, guntun tsaki ya ja ya ce, ga kuwa abin da ke damuna, ta yaya aljanu za su shigo masarauta? Dubi yadda suka sumar da Firdausi. Gaba ɗaya bana cikin kwanciyar hankali. Fata na mu samu malamin nan duk yadda za a iya faɗa mana wane ne matsalar gidan nan, wane ne matsalar gidan nan. Idan kuwa Inno ce sai na yi mata korar fata-fata a gidan nan. Nuratu ta ɗora hannunta akan cinyarsa ta ce, ba na so kana tsawwalawa tsanar da kake yi wa Gimbiya Husaina, gudun kada ka yi da na sani. Wani kallo ya jefe ta da shi ya ɗaga mata hannu. Look, kada ki kuskura ki faɗa min wata magana. Ita dai ta gama samun kanki, ta saka ki a ɗaki, ta gama hure miki kunne, kina ganin laifi. Kina gani laifin su Momi da na mama ko? Ta girgiza masa kai ta haɗiye wani miyau mai ɗaci. Ta yaya za ta yi ta warware matsalar da ke tsakanin Yarima da mahaifiyarsa? Shi ne babban damuwarta. Ta kalle sa yana nuna wa direba hanya. Ba za ta bari su je gidan malamin nan ba. Yadda ta samu ta kuɓuta daga wannan rintsi. Ware hannunta ta yi ba tare da Yarima ya gani ba. Wani mulmulilan abu kamar bullet ya fito ya daki cikin glass ɗin. Take duhu ya gauraye idon direba. Nan take motarsa ta fara tangal-tangal.
Kan hanya. Yarima cikin tsoro ya riƙo Nuratu yana faɗin, kai me ke faruwa? Wani irin tuƙi ne wannan kake yi? Cak motar ya tsaya, Nuratu ta tsaye da direba, ya sa hannunsa yana murtsuka idanuwansa ya ce, ranka ya daɗe, bana gani, bana ganin gabana, duhu nake gani, ko tafin hannuna bana gani. Are you mad? Ka san me kake faɗa kuwa? Kar ka faɗa min kai ma aljanun sun biyo ka, sun makantar da kai kamar yadda suka kurumta Salaha. Bakin Yarima na rawa yake magana, yana kallon sashen da Nuratu ke zaune. Shi take kallo, tausayinsa ya kama ta. Ya zai ji idan ya san ita ce aljanar da ke duk waɗannan abubuwa? Zai ɗauki hakan ƙauna ko kuma mugunta? Idonta ya ja ya girgiza ta, ganin ta yi nisa tana kallon sa. Kar ki ce min ke ma aljanun sun taɓa ki Nuratu. Ina ta magana ba kya ji. Na dubi yadda idanuwanki suka yi ja. Ina ganin zan karɓi motar nan in ja, idan sun makantar da ni shi kenan. Da sauri ta riƙo sa yana ƙoƙarin buɗe mota. Idan ka ja motar ina za mu je? Ta maraice tana kallon sa. Idanuwanta suka yi na raina nan da nan jikinta ya mutu. Shi ma ya juya yana kallon ta. A shagale ya ce, za mu je gidan malam, duk bala'i sai mun zo da shi. Ta girgiza kai sai ga hawaye ya gangaro mata. Ba na son wani abu ya same ka. Tunda suka fara hakan aljanun ba sa so ne a zo da malamin. Baka sani ba ko su ɗin garkuwa ne a gare ka. Garkuwa? Kin san me kike nufi? Kin san me kike faɗa? Ta jinjina kai ta ce, aljanu ai kala-kala ne. Akwai mugaye, akwai na kirki, akwai musulmai, akwai na arna, akwai waɗanda ba sa mugunta sai an ƙure su ko an taɓo su. Kallonta yake cike da mamaki da almarar maganarta. Ta yaya za ki rinƙa wannan maganar kamar kin san su, kina da alaƙa da aljanu? Murmushi ta yi cikin zuciyarta ta ce, ni aljana ce kuma 'yar sarki. Aljanu babu kalar aljanun da ban sani ba saboda jinsina ne. A zahiri ta ce, kawai ina da ilimi a kansu ne. Ina ga ka ja motar nan mu koma, amma kafin mu koma ina so mu je wani waje ni da kai. Ina so ka fara biyawa da ni a gyara aurenmu. Ya saci kallonta ya nuna mata direba. Ta yi murmushi, abin da bai sani ba ta ɗauke jin direba. Duk wani tattaunawar su bai sani ba. Sai ta rufe baki ya ƙura mata ido ya ce, ba na son yi miki musu Nuratu, zan yi miki komai kamar yadda na ɗauki alƙawari. Amma a wannan halin kike ganin mu je a ɗaura mana aure ni da ke bayan kin manta mun baro Firdausi a gida a sume. Ta taɓe baki ranta ya ɗan sosu. Tabbas ya fara damuwa da Firdausi. Ya fara santa. To mu je gidan. Ganin yadda ta amsa maganar ya sa ta bashi tausayi. Shi ma kama ta yi wani abu dan ya san idan mai martaba ya san cewa auren su bai ɗauru ba da ciki suka yi aure, raba su zai yi. Don haka dole ma yayi yadda take so. Ya juya ya fuskante ta. Ya ga hawaye sun wanke mata fuska. Zuciyarta ta narke, wutar ƙaunarta na ruruwa a zuciyarsa. Ji yayi jikinsa ya mutu tunowa da bata da kowa sai shi. Ya ce, shi kenan, ina za mu je? Ta share hawayenta. Matakin nasara ƙauyen su Lanto za ta ɗauke su su je, don ta san komai aka yi. Ta gyara zama ta ce, akwai ƙanin mahaifina a wani ƙauyen nan babu nisa. Ina ga mu je, zai sa shaidu ya ɗaura mana aure, kuma ka ga ba zai faɗa wa mahaifina ba. Sannan akwai wata ƙanwar mahaifiyata da nake son gani a can ɗin, ko za ta bani labarin mahaifiyata. Ya jinjina mata kai cike da gamsuwa ya ce, za ki gane? Ta gyaɗa masa kai ya buɗe motar ya fice. Ya buɗe sashen direba ya shiga. Direba ya shiga gaban motar. Yarima ya soma jan motar cike da ƙwarewa. Tuƙi yake yana ƙoƙarin kallon Nuratu ta gilas ɗin mota, sai ya ga ta kau da kanta ta ƙi bari. Haka take nuna masa hanya yana sharara gudu. A ɗimauce Firdaus ta farfaɗo tana kallon Inna da mahaifiyarta da Fulani ta ce, ina Yarima? Momi ta taɓe baki ta ce, shi kawai zaki tambaya daga tashi daga aljanu? Firdaus ta dafe kai, Inna ce ta amsa da sun je tahowa da malam. Na tabbatar yanzu sun kusa dawowa shi da Nuratu. Nuratu ta dafe ƙirji. Firdausi Inna ta kalle ta ce, to kishiyoyi an tafi da ƴar uwarki zaki ji takaici bayan da ke aka ce za a je, to aljanun ne suka hayo kanki. Firdaus ta girgiza kai ta ce, shikenan aikin ya lalace domin ba za ta bari su je gidan malam ba. Saboda me? Inna ta faɗa ido waje tana kallon Firdausi. Dukan suka tsira mata ido. Firdausi ta girgiza kai ta ce, saboda ita ce aljanar gidan nan. Wani birki Inna ta ci da baya tana kallon Firdausi. Fulani ta ce, ni na san za a rina, ta ya aka yi kika sani? Ta ce tana tambayar ta. A ɗan tsorace Firdaus ta cije leɓe ta ba su labarin yadda suka yi da suka je karɓo magani da abin da ya faru ɗazun a fada. A idonta Inna Tana nuna Firdaus ta ce, "Ke Nana, bana son ƙarya, bana son munafurci. Ko da take kishiyarki ai ba kya yi mata sharrin zama aljana ba." Firdaus bata ce komai ba, ta janyo wayarta ta ce, "Ai idan ta san wata bata san wata ba. Malam zan kira na tabbatar zai zo gidan nan kafin su dawo." Firdaus cikin sa'a ta shiga kiran malam, bugu ɗaya ɗauka ta sa a speaker. "Ranka ya daɗe, barka da warhaka," ya ce da girmamawa. Firdaus na dafe da kanta da ke sara mata ta ce, "Barka dai malam. Yarima sun zo da abokiyar zamana?" "A'a, ba su zo ba, ba su ƙaraso ba." Inna da Fulani da Momi suka kalli juna suna kallon Firdausi. Ta ci gaba da magana. "Dan Allah malam, ka zo masarauta yanzu mana. Idan ka zo ƙofar shigowa ka kira ni, za a shigo da kai. Ka zo, ina so ka yi bincike, ka yi karatun Ƙur'ani. Muna son gano inda matsalar take ne." "Insha Allahu, ga ni nan ina kusa da masarautar taku. Dama da kayan aiki na ruƙiyya na je." "To sai ka zo." Firdaus ta datse wayar tana mai da numfashi ta cije leɓe. Mu buga ni da ita. Tabbas sai mun san wace ce ita. Duk da ni na san ita ɗin wace ce, amma ban gama tabbatarwa ba. Don haka ya zo, idan malam ya zo dole komai zai warware. Inna a tsoro ta ce, "Bari na samu mai martaba na sanar masa wannan labari. Duk da na tabbatar kanzon kurege ne." Inna daf da Fulani ta ɗaga hannu ta ce, "Alhamdulillah, za mu rabu da ƙayar bishiya. Kafin ta tona min asiri nata ne zai fara tonuwa. Tunda ta bani awa 24 za ta kawo Lanto ta wargaza ni. Ni ma da ta iso za ta samu mai wargaza ta." Momi farin ciki ne ya lulluɓe ta ce, "Ko ba komai zan samu damar kashe Yarima." Kashe Yarima da ta ce sai da Firdaus ta ji wani abu ya caki zuciyarta. Ta miƙe ta shiga kaiwa da komowa cikin ɗakin. Fulani da Momi kuwa fada suka nufa. Momi da Fulani da Momi kuwa fada suka nufa. Yarima na faka motar Salanta ta fito ta yafo zani ɗauke da dire a hannunta da botiki. Yara sun zagaye motar su Lanto. Kallon Yarima take yi ta dafe kanta. Take komai ya soma dawowa cikin ƙwaƙwalwarta. Ta furta da ƙarfi, "Abubakar Yarima." Da sauri ya juya ya ji waye ya kira sunansa full. Idanuwansa ya sauka a kanta. Ya tsira mata ido, tabbas ya san fuskar nan, yana ƙarami, amma a ina? Shiru Yarima ya juya ya kalli Nuratu, wadda da ƙyar ta saita natsuwarta don kada ya gane da gangan ta kawo sa. Ta juya ta kalle sa cikin rashin fahimta ta ce, "Ka san ta ne? Na ji ka kira sunanta har da na yanka. Na ji ta kira sunanka har da na yanka." Jinjina mata kai ya ce, "Tabbas na san ta, amma a wani waje kuma da daɗewa." Lanti takowa ta yi a hankali ta zube a gabansa ta ce, "Barka da zuwa ranka ya daɗe." Sautin muryar ta ce ta doki dodon kunnensa, ya sa hannu ya dafe kansa da ya ɗau carbi yana ƙoƙarin tuno inda ya san wannan muryar. Nurat ta ce, "Barkanki baiwar Allah." Yarima ya tsugunna a gabanta yana kallon yadda hawaye ke gudu a fuskarta tana kallon sa. Lokaci ɗaya ta sakar masa murmushi, farin ciki ne ya lulluɓe sai ya ce, "Kamar na san ki a masarauta, amma ina tunanin shekarun da yawa." Ta jinjina masa kai ta ce, "Lanta ce ni baiwarka lokacin kana ƙarami." Zumbur ya yi miƙe cikin mamaki ya ce, "Lanto, baki mutu ba dama kina da rai kuma lafiyar ki lau? Lanto, ke ce mai kulawa da lafiyata idan ban manta ba. Mama ta ce min baki da lafiya kin bar gidanmu, daga baya ta ce kin mutu." Share hawaye Lanta ta yi ta ce, "Ban mutu ba. Na daɗe ina addu'ar ranar da zan haɗa inuwa da kai kafin na koma ga Ubangijina don na warware ƙullin da ke tsakanin Fulani da Husaina wanda ni kaɗai na sani, sai kuma ƙanwar mahaifiyarka." Cike da mamaki yake kallon ta durƙushe a gabansa. Kansa ya ɗaure ya juya ya kalli Nuratu yana so ya gano shin da gangan ta kawo sa saboda wani fita. Sai kawai Nuratu ta fahimce sa, hakan ya sa ta juya ta ɗaura fuskarta. "Ya dai Nuratu, me ya faru? Na ga yanayinki ya canja." Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Mun zo nan ne saboda a sake ɗaura mana aure, amma na ga ka haɗu da wannan baiwar Allah kana nema ka manta da abin da ya kawo mu." Yarima ya durƙusa ya ɗago Lanta da ke riskar kuka ya ce, "Lanta, mun zo ne don a sake ɗaura mana aure ni da Nuratu. Kin ganta nan matata ce, sai dai mun yi aure ne ba bisa ƙa'ida ba. Hakan ya sa dole sai an sake ɗaura mana aure idan har muna so mu ci gaba da rayuwa, rayuwa ta har abada." Lanta farin ciki ya lulluɓe ta, ta kalli gidan da ke nesa da su kaɗan ta ce, "Faɗuwa ta zo daidai da zama. Yanzu haka an fito masallaci, limamin wancan masallacin ɗan uwana ne. Ga jama'a nan da za su yi shaidu. A yi a ɗaura auren." Farin ciki ne ya lulluɓe Nuratu. Yarima ya kalle ta cikin sigar lallashi ya ce, "Kafin mu nemi gidan ɗan uwan babanki za mu samu ɓata lokaci. Gashi na haɗu da Lanto kuma ina son kasancewa tare da ita ko don ƙullin da take so ta warware min shi. Nuratu, ko za ki haƙura mu je ɗan uwanta ya ɗaura mana aure?"